بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب قصر الصلاة في السفر. Littafin da zai bayanin yin sallan kasaru ga matafiyi. Kasaru dama ai an yi bayani jiya ko, sassauci ne daga Allah madaukakin sarki zuwa al'ummar musulmai in za a yi tafiya. Mecece tafiya? Duk wanda suka ce mil kaza ko kaza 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 duk ijtihadi ne. Abinda ake ce mishi bulaguro, tafiya daga cikin birnin Kano zuwa ina ne ake ce ma tafiya, yayi tafiya. In za ka yi wannan to ƙasar, ma'ana kana da izinin ka yi sallar kasaru. To daga yaushe za ka fara kasaru? In ka fita wajen gari. Wanda suka ce kaza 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 duk ijtihadi ne, sun ga an yi ne, ba wai an haddade ba ne. In dai ka fita wajen gari ka shiga kama hanyar tafiya, to za ka yi kasaru haka je inda za ka, ka dawo kana kasaru. To sai aka ce to in ka je garin da za ka, to shi kuma wanda suka ce in za ka yi kwana 4 ne, ban da ranar shiga, ranar da ka shiga kasaru za ka yi. To in ka yi niyan kwana 4 ko 5 ko 7 yadda suka faɗa, to sai ka cika sa sallah. In ka dawo kuma, in ka fito kan hanya kuma kana sallah kasaru har ka iso gida. To in kana aiki Abuja ko kana aiki Kaduna, kana da gida Kaduna ko Abuja, gida kuma Kano, da matarka can da matarka nan, to hanya za ka yi kasaru. Duk sa'an da ka sauka gida, matarka iyalanka na nan, ba za ka yi kasaru ba. An fahimci wannan? Babul jam'i bayna salataini fil hadari was safari. Babin da ya zo na yin jam'i tsakanin salloli guda biyu, a zahar da la'asar, magariba da isha, saboda jam'i ba a yi sai sallan da suke da musharaka a cikin lokaci, kamar azahar da la'asar, kamar magariba da isha. Amma ba za a yi jam'in isha da asuba ba, ba za a yi jam'in sallah asuba da sallah azahar ba. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن داود ابن الحسين عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الظهر والعصر في سفره إلى تبوك. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi tafiya zuwa Tabuka yana hada salloli guda biyu, sallan azhar da la'asar. To kuma magariba da isha ba sai an fada ba, su ma ya halatta kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zubair al-Makki an Abi Tufail Amir bin Wasila anna Mu'adh ibn Jabal akhbarahu annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama Tabuka. Yace sun fita shekaran da aka yi gazuwar Tabuk, za su Tabuka kenan. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajma'u bayna adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib wal 'isha. Daga Madina zuwa Tabuka, manzo Allah yana hada sallan azhar da al'asar da magariba da isha. Qala ya ce fa akhara as-salata yawman, wata rana sai manzo Allah ya jinkirta sallah kaɗan. Thumma kharaja fa salla adh-dhuhra wal 'asr jami'an, sannan sai ya fito sai ya hada sallan azhar da la'asar. Tunda an ce ya dan jinkirta sallah kaɗan, to ma'ana an jinkirta azhar kenan har sai da la'asar ya kusa, la'asar ta kusa sai aka hada aka yi azhar da la'asar. Thumma dakhala thumma kharaja, sa'annan ya shiga ya fito. Thumma fa salla al-maghrib wal isha jami'an, sa'annan kuma ya sallaci magariba da isha jami'i. Thumma qala, sa'annan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, innakum sata'tuna gadan insha Allah, insha Allah aina Tabuk. To bayan an gama wannan sai ce insha Allah gobe za ku je wajen rijiyar Tabuka ko koramar Tabuka ko ruwan Tabuka. Wa innakum lan ta'tuha hatta yadha an-nahar, ba za ku isa wajen ba sai rana ta fito kamar lokacin walha.
Faman ja'aha fala yamassa min ma'iha shay'an hatta atiya. Amma duk wanda ya riga zuwa wajen kada ya taba ruwan, kada ya yi komai da ruwan har sai na zo. Haka manzon Allah ya ce musu, umarnin da ya ba su kenan. In kana sauri gaggawa har ka riga kowa zuwa, kada ka taba ruwan, ka ƙyale ruwan yadda yake. Manzon Allah shi Allah ya mishi ilhamin abin da zai faru saboda mu'jiza ta tabbata. Faji'inaha, sahabi ce sai muka zo wajen ainu Tabuka. Walaqad sabaqana ilaiha rajulani wal ainu tabiddu bi shay'in min ma'in. Yace tabbas su ƴan su mutane biyu sun riga mu zuwa wajen. A lokacin ruwan yana idon ruwan yana fitar da yana fita kaɗan kaɗan. Fasa'alahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hal masistuma min ma'iha shay'an, hal masistuma aw hal masastuma, masastuma kulluhu jaiz. Min ma'iha shay'an, ce kai kun taba ruwan nan kuwa? Wani ya sa hannun shi ya taba ruwan nan? Faqala na'am, shi suka ce eh. Fasabbahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala lahuma ma sha Allahu an yaqula. Shi ya tsawata musu, yayi musu fada, dan me za ku ba ku ji an ce kaza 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 ba ne? To su wayannan mutane biyu malamai sun yi ta faman tawili, ko ba su nan lokacin da manzo Allah ya faɗa, ko ba su ji ba, ko tawili suka yi, ko menene dai ya aka yi, ko munafikai ne, ko menene, ya za a yi manzon Allah ce kada a yi abu ku je ku yi. Thumma gharafu bi aidihim min al-ayn qalilan qalilan. To sai yanzu aka zo ana son a tara ruwa, wannan ya ɗebo kaɗan da hannun shi ya zuba, wannan ya ɗebo kaɗan da hannun shi ya zuba, har aka tara ruwan kaɗan ya kaɗan. Hatta ijtama'a fi shay'in, sai da aka tara ruwa a cikin mazubi. Thumma ghasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihi wajhahu wa yadayhi. Da aka tara ruwan cikin mazubi, sai manzon Allah ya wanke fuskarsa mai albarka da hannayensa guda biyu a cikin ruwan da aka tara ɗin ɗan kaɗan ɗin. Thumma a'adahu fiha, sa'an nan ya ɗauki ruwan da ya wanke fuskarsa da hannunsa sai zuba a cikin inda suka ɗebo ɗin. Fajaratil ainu bima'in kathir, nan da nan sai ga ruwa na ta bulbulowa, korama, ruwa ya zama korama. Sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza kenan. Fastaqan nasu, kowa ya sha, mai guzuri zai yi guzuri. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'az, ya kai Mu'az, in talat bika hayatun, in ka kai tsawon rayuwa, an tara ma hahuna kad muli'a jinanan. Wannan wajen da ka gani shi busasshen waje babu ruwa, sai da aka tattara ruwa kaɗan aka sa na wanke fuskata da hannuna na sa aka zuba, ya zama gashi nan ruwa na ta gudana. Yace wata ranar ka zo za ka ga wajen ya zama lambu, ya zama lema, kurin duk ya zama bishiyoyi, ya zama abin nan, ya zama dausayi, ya zama dausayi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fada. Wannan mu'jiza ce cikin mu'jizojin mu'jiza daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mahallu shahid shine aka fara cikin hadisin kissan manzon Allah ya yi jam'i, ya yi abin, ya yi kasaru. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ajila bihi as-sayru yajma'u bayna al-maghribi wal isha. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in tafiya ta yi gaggawa, ana gaggawa, sai manzon Allah ya hada sallan magariba da isha. Ma'ana ba za a tsaya a yi sallah ba, ana sauri, sai a je in lokacin isha ya kusa, lokacin magariba an ɗan nisa a ciki, sai a hada magariba da isha, sai a yi sallah jam'i kenan. Qala haddathani an Malik an Abi Zubair al-Makki an Sa'id ibn Jubair an Abdullah ibn Abbas annahu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر. Yace wata rana manzon Allah ya salla azhar da la'asar yayi jam'i, yayi magruba da isha yayi jam'i, ba tafiya ake yi ba, babu kuma wani khaufi. Qala Yahya qala Malik, Yahya ya ce Imam Malik ya ce ara zalika kana fi matarin. Imam Malik sai ya yi ijtihadi ya tawile ce ina ganin akwai ruwa ne Ko akwai hadari, ko kuwa akwai duhu, ko akwai caɓi, ko akwai wani abin da ya sa aka yi haka. Wayan suka ce babu wani abin da ya faru, manzo Allah ne a zahar, la'asar jam'i, magariba, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ba tsoro ba, ba komai ba. To sai malamai kowa yana neman tawilin da zai baiwa wannan abin. Imam Malik mun karanta ai farko farkon ya ce ai gani ake yi saboda manzon Allah baya so ya takura ma sahabbansa, ma'ana watakila akwai wani dalili kenan da ba a sani ba. Amma yanzu ka ce za ka tashi masallaci ku kai jam'i a zahar, la'asar, magarba, isha, ana lafiya, ba ruwa, ba komai, a'a, in kana so kai gidanka kai sunna so ɗaya. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا جمع الأمراء بين المغرب والعشاء في المطر جمع معهم. عبد الله بن عمر da tsananin bin sunnan shi da rikon addininsa, in umara shugabanni jagorori suka yi sallah za su hada magarba da isha sai ya bi su a yi sallah, baya ce musu dan me. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله هل يجمع بين الظهر والعصر في السفر؟ Aka tambaye shi za a haɗa sallan azhar da la'asar a cikin tafiya? Faƙala na'am, ya ce i me ko zai hana, la ba'sa bi zalika, ba laifi. Alam tara ila salatin nasi bi Arafa? Ba ga mutane suna suka je Arafa ba matafiya ba ne ba, ai suna jam'i ne azhar da la'asar ne. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن علي بن حسين أنه كان يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يسير يومه، ya ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya tafiya yini ɗaya, yana so ya tafiya yini a shige cikin tafiya ba tsayawa, jama'a baina adh-dhuhr wal asr, sai ya hada sallan azhar da la'asar. Wa idza arada an yasira laylahu, in tafiyar dare kuma za a yi, jama'a baina al-maghribi wal isha. Babu kasr salati fi safari. Yanzu an gama da matsalan jam'i kenan. Duk wanda tafiya ta kama shi zai jam'i. Duk wanda yake tafiya ka tambaye shi zai baka labarin daɗin da yake in yi jam'i, saboda kyauta ce daga Allah. Kyauta na da daraja ne, dan ba ainihin abin da aka ba kyautan ba, a ina abin ya fito, ina abin ya fito. To daga Allah ne. Shi yasa an ka taso daga Kaduna ko Abuja ko Zaria kana tafiya da kayi magarba da isha kafin ka shigo gida, kana shigowa Kano sai ga hankalinka kwance, ba kana jin sanyi, kana jin daɗi, ba nauyi a kanka. Saboda dama nauyi ne ake son a sauke ko an gyara, an gyara. Azhar da al'asar haka magaruba da isha, ka hada jam'i azhar da al'asar farkon lokacin azhar, sai ga duk lokacin da zaka shiga da zaka je inda zaka ma hankalinka kwanci, kana jin daɗi, ba nauyi a kanka, saboda Allah ne ba da wannan kyautar. Babu qasr salati fi safari. Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an rajul min ali Khalid ibn Asid annahu sa'ala Abdullah Ibn Umar qala ya Aba Abdurrahman إنا نجد صلاة الخوف وصلاة الحضر في القرآن. Yace salatul khawfi ne da salatul hadari, sallan tsoro da sallan lafiya zama gida, duk mun same su a cikin alqur'ani. Wala najidu salatar safari, amma sallan kasaru ba mu same sallan kasaru a cikin alqur'ani ba. Qala Abdullahi ibn Umara yabna akhi, ya ce ya kai dan dan uwana, inna Allaha azza wa jalla ba'atha ilaina Muhammadan, ya ce kaga Allah ya aiko mana manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wala na'lamu shay'an, ba abin da muka sani, fa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu. Yace kaga manzon Allah ya aiko mana manzon Allah, ba ma son wani abin nan, kar ka mana rigima, kar ka mana ce manzon Allah aka aiko mana, ba abin da muka sani, muna cikin maguzanci da jahiliya, abin da muka ga manzon Allah ya yi shemu ayi, ba ruwan mu, wajibi ne, farilla ne, da abin da manzon Allah, abin da Allah ya shar'anta a cikin Alkur'ani daidai yake da abin da manzon Allah ya shar'anta a cikin sunna.
قال وحدثني عن مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، أن كربو أنا عائشة الله يكرمها يداتشي، فرضت الصلاة ركعتين ركعتين، أن فرلن تصلى ركعة قدا بيو بيو في الحضر والسفر، زمن جدا أكي كوكو أتفي أكي. فأقرت صلاة السفر، sai aka tabbatar da tafiya sallan tafiya raka'a biyu. Wazida fi salatil hadari, sai aka ƙara raka'a biyu akan tafiyar sallan wanda ke tafi ke zaune gida ba tafiya ba. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala li Salim bin Abdullah ma ashad ma ra'aytu abaka akhara al-maghrib fi as-safari. Mamaki nake ubanka ya jinkirta sallan magruba a cikin tafiya. Faqala Salimu gharabat ash-shamsu wa nahnu bi zatil jaysh, ya ce rana ta faɗi mu kuma muna inda ake kira zatil jaysh. Fa sallal maghrib bil aqiq, sai sallan magruba bi wadi al aqiq, aqiq kenan. Babu ma yajibu fihi qasru salati, babin da ya zo ina ake yin sallah kasaru. Kowace tafiya za ka yi kasaru ko a'a akwai in tafiya yadda take iya adadinta da menene da menene, saboda malamai sun kasa su kashi nawa, kaman guda biyar. Tafiyar da take wajiba, tafiyar da take mustahabba, masnuna ko mustahabba ya isa, amma tafiyar da take makruha ce ko za ka sabon Allah ne ko za ka menene, suka ce bai halatta ma kai kasaro ba, a baka dama ba. Wayansu suka ce duk abin da yake sunan shi tafiya in dai kai musulmi ne, in tafiyar ta kama ka ko da ka je wasan ƙwallo ne za ka yi ƙasar. Abin da suka faɗa ke. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا خرج حاجا أو معتمرا، عبد الله بن عمر إن يفتزاش أيكن حج كو عمرة قصر الصلاة بذي الحليفة، in an kai Abyar Ali Zulhulaifa sai ya fara kasaru daga nan. To duk waɗannan abin da mutum ya gani ne yake faɗa, ba an kayyaje aka ce sai wannan ba ne a ba. Shi yasa za ga zantuttuka da yawa, daga ina za a fara yin kasaru, daga ina za a kaza, ya za a yi, ya za a yi. Abinda ya ga an yi ne sai ya ɗauka nan ake farawa. Sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna kwana nawa a Makka me yana kasaru, sai suka ce ga abin da to shi kuma malamai wanda suka hakikacin mas'alar suka ce ko kwana 15 za ka yi. To shi yasa wannan duk mas'aloli ne ijtihadiyya, nas abin da ran zuciyarka tafi natsuwa da shi kuma kana da hujja a cikin zantuttukan malamai ko nassi, in kai aiki da shi duk yayi. Amma abin da aka ce ga nassi baka da ikon ka canza nassi. Shi yasa muka ce taqdisun nas ghair taqdisu sharhin fahimun nas ghair. Nassi daga Alkur'ani ko hadisi dole a girmama shi, a mutunta shi, amma fahimtar nassin kuma fa shi ma darajar su ɗaya da nassin ba darajar su ba ɗaya bace, saboda nassin baya karɓan canji, amma fahimtar fa za ta iya karɓan canji. Wane ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza, to duk wanda ka gana shi ya fi kwanta ma hankali shi za ka ɗauka. Wane ya faɗi kaza, daga baya shi da kansa ya canza, ya ga abin da ya fi dacewa ya canza. Shi yasa fahimun nas ghair an-nas ghair. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أنه ركب إلى ريم فقصر الصلاة في مسيره ذلك. يا هوا ذا شريم عند أجي ريم سي سلن كسروا. To wanda bai san bai gani ba shi Rim shi kiyasta daga inda za su zuwa Rimi din, Rimi din za su Rimi kenan. Sai kiyasta ce to ai daga nan ne zuwa Rimi ne ake kasaru. Shi kuma ba an kayyaje ba ne, yadda ya kama kenan aka yi. Qala Yahya qala Malik wa zalika nahawun min arba'ati burudin, wai daga zuwa Rimi din ya kai burdi guda huɗu. Albarid kuma thalathatu farasakh wal farsakhu thalathatu amyal.
To in ka ce wannan uku zo uku, sa'an sai ka samu wurin mil nawa kenan? Wurin mil 48. قال حدثني عن مالك عن نافع عن سالم ابن عبد الله أن عبد الله بن عمر ركب إلى ذات النصب فقصر الصلاة في مسيره ذلك. Ya tashi kuma za shi wani wuri, wani garin ko wani ƙauyen, ya yi kasaru. To wanda bai taba ganin ai kasaru ba sai wannan, to sai ya kiyasta daga inda ake fara kasaru da inda ya halatta ai kasaru kenan, amma ba tahdidu ba ne. Qala Yahya qala Malik wa bayna zati nusbin wal Madina arba'atu burud. Wai tsakanin zati nusbin zuwa Madina burdi guda huɗu ne. Wal barid burdi ɗaya ya kai farsahi 3. Akan haka burdi huɗu farsahi nawa kenan? 12. To 12, shi kuma farsahi ɗaya ya kai mil 3, shi kuma nawa kenan? 36 wayan suka ce, wayan suka ce 48, wayan suka ce duk babu ba tahdidi ba ne shar'an ba. Abinda ya gani ne sai ya faɗa, shi tsammanin inda ake yi kenan. Amma abinda ake ce mashi tafiya, iya sanin ku mecece tafiya. To yanzu in ana so a san mecece tafiya, wa za a tambaya, ya za a yi a sani? Tsofaffi na da ko mutanen ƙauye ko kuwa a'a mutanen birni wanda ba san ma me ake ce ma tafiya ba? Gowa ya tashi ya tarar da mota, inda da yake tafiya ne sai an yi shiri, sai an yi ɗauki guzuri a je a kwana uku a dawo, yanzu sai ka je minti 30 ka dawo, ba haka ba ne ba? To yaya za a kiyasta tafiya kenan? Da me za a kiyasta tafiya? Yanayin da ake ɗauka lokacin tafiya? A'a, ya kare mana, shi ba shi da haƙƙi ne? Yanayin me?
Idan aka fita kamar da safe, za a kai zango zuwa lokaci kaza.
Lokacin da me ake tafiya? A kan da kafa ko jaki ko doki ko menene. Da yanzu a mota Honda kana matsawa minti 3 ta kai ka wajen. Eh, gudu ake, ina ma nan gudu? Ina ma nan sauri?
Aka zo aka ce ina wani, za a ce yayi unguwa, ina wani ya je unguwa.
Eh, to wa za a tambaya yanzu? Mutanen da waɗanda sauran tsofaffi da mutanen kauye, ko kai ɗan boko ko ɗan kasuwa, tun da ka tashi ka tarar da mota ake hawa. Ina ma'anan gudu? Ma'anan gudu shine me? Rage tazarar tafiya. Yanzu za ka yi tafiya zuwa Kabuga, minti nawa za ka ɗauka? Minti 10. In za ka yi gudu kuma fa minti 3. Ashe gudun yana rage tazarar tafiyar kenan. Shine ma'anan gudu. Ma'anan gudu kenan. Eh? قال وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أنه كان يسافر إلى خيبر فيقصر الصلاة. Abdullahi dan Umar wuri su uku kenan ake samu, yayi tafiya waje kaza yayi kasaru, yayi tafiya waje kaza yayi kasaru. To kowa duk abin da ya gani shi yake hakaitowa. Qala wa haddathani an Malik. Sa'annan kuma gudu ya danganci ƙarfin abin da ke gudu. Ƙarfin abin da ke gudu yana rage tazarar tafiyan sosai. Yanzu za ka ɗauki doki ka yi tafiya zuwa Kura, minti nawa za ka yi? Ko jaki ko keke, minti nawa za ka yi? Ko awa nawa za ka yi? Awa biyu, awa biyu za ka yi. In ka shiga, in ka hau babur kuma fa awa ɗaya. Saboda me? Ƙarfin babur ya fi ƙarfin tafiyarsa. To in ka hau marsandi ko wanda fa minti 30. Minti nawa? To wanda ya hau buraka kuma fa bila munasaba, shikenan, shikenan. Eh. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقصر الصلاة في مسيره اليوم التام. In yayi tafiya yini guda to yana kasaru. To duk labarin tafiyar ake yi, da kafa yayi wannan tafiya ko da jaki ko da doki, iya abin da ke akwai kenan, ko da rakumi, iya abin da suke da shi kenan wannan lokaci. Mai hali shine mai rakumi ko mai doki ko mai jaki ko mutum ya tafiyar kasa. To an ce ya yi tafiya yini ɗaya a kar ame a kar ko a kan a haye. Wa ya ce a doki? Sai dai ka ce a haye. To amma a kan me? Abinda aka hau shi ma ƙarfinsa yana rage tazarar tafiya da wahalar tafiya. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن نافع أنه كان يسافر مع عبد الله بن عمر البريد فلا يقصر الصلاة. Wai suka yi tafiya baridi ɗaya, amma Ibn Umar baya yin kasaru. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يقصر الصلاة في مثل ما بين مكة والطائف. عبد الله بن عباس yana yin kasaru tsakanin tazarar da ke tsakanin Makka da Ta'if. In tafiya aka kimanta ta, aka kiyasta ta, ta yi wannan nisar, to za a yi kasaru kenan. Wa fi misli ma baina Makkata wa Usfan, da kuma kwata misalin abin tazarar da ke tsakanin Makka da Usfan. Wa fi misli ma baina Makka wa Jidda, da kuma tafiyar da ta kai Makka da Jidda. To da in za ka yi tafiya daga Makka zuwa Jidda, bulaguro tafiya ne, sai ka yi shiri. Zuwa daga Makka zuwa Jidda sai ka yi shiri. Amma yanzu kana gama sallar isha sai ka ce za ka hotel ka kwana, sai ka shiga motar ka minti 30 ga ka Jidda. Za a yi ƙasar ko ba za a yi ba? Za a yi, tunda ya tabbata an yi. Kasancewar halin rayuwa ya canza, akwai abar hawa, akwai menene da menene, baya canza wannan hukuncin. قال وحدثني عن مالك قال يحيى قال مالك وذلك أربعة برد وذلك أحب ما تكسر إلي فيه الصلاة. إمام مالك ya ce wannan tafiya daga Makka zuwa Jidda kenan ko Taif ko menene zai kai bari burdi guda huɗu. Yace shi abin da yake gani abin da ya fi masa kenan tafiya ta kai arba'at wal barid thalathatu farasakh wal farsakh aw firsakh thalathatu amyal wa ala zalika thalatha fi thalatha fi arba'a. Nawa kenan zai baka? A 48 ko 36? 36. Qala malikun la yuksuru alladhi yuridu safara as-salata hatta yakhruja min buyutil qarya. To in za ka yi tafiya inda aka halatta ma kai kasaru, daga ina za ka fara kasaru? Daga gidanka? Ko za ka fita ka gana da kayanka ka Hausa ya kai kiran sallah masallacin gongo sai ka fara kasaru? Shine ce a'a, har sai hatta yakhruja min buyutil qarya, har sai ka yi tafiya ka fita bayan gari. Wala yutimmu hatta yadkhula awwala buyutil qarya aw yuqaribu zalika. In ka je kuma ka dawo ba za ka cika sallah ba sai ka fara ganin ka shigo gari. Amma dab da shigowa gari ɗin kana da ikon kai kasaru. To in kasarun ya kama ka ba ka yi kasaru ba sai da ka shigo gida, ya za ka yi kasarun? Za ka rama ko a'a sallar cika gida za ka cika sallah ne? Eh, kasaru za ka yi saboda me? Saboda me? Lokacin ƙasar. To me ya hana ka yi sallah a hanya da kasaru ya kama ka? To tun da ka shigo gida, wani hukunci kuma ke kanka yanzu? Eh, tun da ka shigo gida hukunci mai kuma ya kama ka? Ka riga ka shigo gida sai ka cika sallar ka ke. Da lokaci ya fita ne ya zama bashi ke, shine kai. Babu salatil musafiri ma lam yujmi muqsad. Babin da ya zo matafi Bai niyan zai zauna guri kwana 3 ko 4 ko 5 ba, ya je ne yau gobe ko jibi ya dawo. To sai matsalar ta tsaya, gobe za a baka takardanka, gobe za a fitar ma abin da kake so, jibi ka dawo, je ka dawo. Aka ce in wata 3 aka za ka yi haka, za ka yi kana ƙasar. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول، عبد الله بن عمر يا كسن yana fadar cewa usalli salatal musafiri, aini kasaru zan tayi, malam ujmi' muksan, matukan bayaniyan zama garin ba. Fa idza wa in habasani zalika 12 laylatan, ko da na yi kwana 12 ina kan gobe zan tashi, matukan bayani ban kudurce cewa zan zauna kwana 3 ko 4 ko 12 ba, ya ce kasaru zai ta yi. To shi sai ce kwana 12, abin da ya faɗa kenan, ba ya kayyaje sai lalle kwana 12 ba ne. In kwana 12 so 12 za ka yi, za ka iya kana kasarunka, matukan ba ka yi kudurce za ka zauna kwana 3 ko 5 ko 7 ba. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in أن ابن عمر أقام بمكة 10 ليال يقصر الصلاة. Yace Abdullahi dan Umar ya zauna kwana 10 a Makka yana kasaru, illa an yusalliha ma al-imam, sai dai in zai bi liman sallah, fa yusalliha bi salati. To lokacin kai kasaru ne hakkin ka matafi, da ka je gari zaka bi liman sallah, to yanzu hukuncin liman kuma shi ya kama ka, sai ka cika sallah kenan. To malamai su suka ce in kai kasaru ne a kanka, ba za ka bi liman ka yi sallah ba, sai ka yi kasarunka, don abin da yake wajibi kenan a kanka. Wasu malamai suka ce ai da aka ce kai kasarun ɗin ba a ce dole ne ba, wanda kasaru ya kama shi in yi sallah ya cika sallah, sallah ba ta yi ba, ta yi. To sai aka ce ai shi sa sai kai ka sallah. Sai malamai suka ce ai ya halatta ka bi babban limami sallah, saboda babban gari ne, babban masallaci, akwai jama'a mai yawa, to kai za ka iya bin shi. To in ka bi shi kai kasaru ne hakkinka, shi kuma cika sallah zai ya za a yi? Ya suka ce in aka yi raka'a biyu shi ka saura zaune har ya cika sallah ya sallama, sannan ka sallame. Wani suka ce a in ka za ka bi shi to dole kai ma ka cika sallah, saboda ka zamo ƙarƙashin hukuncin liman kenan, sai ka bi abin da liman yayi, wala takhtalifu alaihi. To me yasa suka ce in kai raka'a, to me yake cikin in kai raka'a biyu ka zauna kana jiran shi har ya cika sallan tukun ya sallame ka sallame, sai ka cika sallan ka wannan,
Idan kuma
ko ka fita waje ka je kai sallan.
Idan kuma mutum ya zo zai bi shi jam'i, sai ya samu raka'a guda biyu, shi kuma ƙasar yake, sai aka yi sallama da shi.
Zai sallame in yayi sallah raka'a biyu, da wace niyya ya shiga?
Da niyyar ƙasar, daman shi ƙasar yake, sai
Eh, shi kenan, sai ya sallan shi, sai ya sallan shi, yayi kasarun shi kenan. Abin da ake so, abin da ya samu shine ladan jam'i, ladan ya dan raba ma ladan jam'i ne, amma yayi sallan shi kasarun shi. Qal ya muna tafi. Qala Yahya qala Malik wa bayna dhati an-nusbi wal Madinati arba'atu buridin. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in an Ibn Umara annahu kana yusafiru ila Khaybara fayaqsuru as-salata. Abdullahi dan Umar in zai tafiya daga Madina zuwa Khaybara sai ya kasaru. Me aka yi? Me aka yi? Ba a me? Wala hadisi a karanta mu ji mana. To
Hadisi na biyu ne a babun wannan da ake
wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi annahu rakiba ila Rim.
wannan.
Karanta mana.
وحدثني عن مالك عن نافع بن عمر أقام بمكة 10 ليالي يقصر الصلاة إلا أن يصليها
Na karanta mana, na faɗa. Ba ku ji ba ne ba kenan. Eh? Sabon babi ne, to shine wajen ku ke nemai da shi babi. Eh. Ah. Babu salatil musafir idza ajma'a muksan.
Babu salatul musafiri malam yana gaba. Babu salatul musafiri idza kana imaman aw kana wara al Imam. To babi na biyar shine abin da aka faɗa nan, salatul musafiri idza lam idza ajma'a muksan, shi za a kanta. Babu salatul musafiri idza ajma'a muksan, babin da ya zo matafi in yayi niyyar zai zauna inda ya je din kwana 3 ko 4 ko 5 ko wata ko menene, ba taraddudi cewa in an gama min buƙata ta gobe zan koma, jibi zan koma, babu wannan. Zan je in yi sati 2, zan je in yi sati 1, yana zuwa ma ya bukin hotel wata 1 ko sati 2. Ai ajma'a muksan, yayi niyyar zama kenan ko. قال حدثني يحيى عن مالك عن عطاء الخراساني أنه سمع سعيد بن المسيب قال، يتي ياجي سيدنا سعيد بن المسيب سيد التابعين، يتي من أجمع إقامة أربعة ليال وهو مسافر أتم الصلاة. Sa'id ibn Musayyib ya ce duk wanda ya niyyar zama kwana 4, kana sauka Abuja sai ka ce ai ma bukin hotel kwana 4 ko 5, mana kai niyyar zama kenan, ya ce zaka cika sallah. Wannan ba nassi ba ne, abin ijtihadin shi kenan, abin da ya gani kenan. Shi kuma Sa'id ibn Musayyib ai mun san shi shine sayyidu tabi'ina. Malamin wane ne? Ibn Shihab, malamin Imam Malik ne duka, da Ibn Shihab da shi duka shine sayyidu tabi'ina. Yace shekara 30 masallacin Annabi ko 40 ko 30 bai rasa sallan jam'i ba. Aka ce lokacin da aka yi fitinan yan bid'a hawarija, ya ce yana nan wajen umudi yana ɓoye ba a same shi ba. Sa'id bin Musayyib kenan, babban malami ne. Aka ce ai yana iya challenge da wayansu sahabbai ma wajen ilimi. Allah ya mishi ilimi, ya bashi ilimi kuma mujabud da'awati, Allah ya bashi amsa, yana Allah na karɓan addu'arsa. Shi yasa ya ce sayyaba Allahu fin nari man sayyaba walidi. Shi yasa malaman hadisi in sun je wurin Sa'id ibn al-Musayyab ne, amma ya ce Sa'id ibn al-Musayyib, Musayyib ahsan min al-Musayyab, mafhum? Shine ya ce sayyaba Allahu fin nari man sayyaba walidi, wala sa'ibatan wala wasilatan wala hamim. Ba haka ba ne ba? Eh, to addu'an da yake nan, to su kuma sun san mujabud da'awa ne. Eh, malamai ne waɗanda suke sun ko sun isa, suna fada aji. Wata rana ya zo makaranta, almajirin shi bai gan shi ba jiya, ya zo bai gan shi ba yau, ko kuwa ina wane ne bai zo makaranta ba? Aka ce ai akar makalawa matarsa ce ta rasu. Ya ce insha Allah yau ko ba zai kwana haka ba sai da mace. Ku faɗa musu gida an ba shi wacce, waɗanda 'ya'yan khalifa da wane duk sun nema. Ya ce a ku ce musu an auren mashi da wacce. Kowa ta yi sit, ba wanda ta isa ta ce wani abu. Wannan darajar sai ka saya ka biya ka karɓi rasiti, to sai ka iya. Amma baka saya ka biya baka ce zaka je ka yi, to zaka ja makan rigima. To yaya ake saya, da me ake saya? Ka saya ka biya ka karɓi rasiti, ko magana kai ka ce a ce musu daga gida kaza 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 kaza, shikenan ba magana, ba saɓani, ba canji. Amma in baka tanaji wannan abin ba, sai lokacin shi ya kai kace za ka yi amfani da me? Da ƙarfin ka, ba abin da za ka yi sai ka tada rigima. Yariyan ba za ta yadda ba, iyayenta ba za su yadda ba, kowa ma ba zai yadda ba. Kuma to me kenan kai a cikin jama'a? Ka nuna ka isa, a gida suka ce baka isa ba, to yaya kenan za a yi? Ai sai ka sai isan a gida, ka sai ka biya, ka karɓi rasiti, to kana da tabbas duk abin da ka faɗa gida ba za a saba maka ba. To shine sai ka buga ƙirji ka yi wannan abin. Dama ai an faɗa muku ya ake gyarawa ko? Ai mun san ya ake saya a biya a karɓi rasiti ko? Yaya za ka yi in ka faɗa ta yadda ko da ba ta so, har hankalin ta zo ya kwanta? Saboda rayuwa haka take. Saboda in kana son ka huta akwai ka'ida, idza lam yakun ma turidu Ina cikinsa? Fal turid ma yakunu idza lam yakun ma turidu. In baka samu abin da kake so ba, fal turid ma yakunu, sai kai haƙuri da abin da ya samu, sai ka huta. Ba shi kenan ba? Hafiztumuhu idza lam yakun ma turidu fal turid ma yakunu. Saboda duk abin da ba za ka iya canza shi ba, in za ka damu kanka, za ka ja ma kanka ciwon kai ne da zazzaɓi. Sai ka yi maza ka sanya za ka yi ka huta shi kanka daga barin tashin hankali da damuwa. Dama an san damuwa akwai wahala ko? Eh? Akwai wahala cikin damuwa ko babu wahala? Akwai wahala. Abin da ya fi ƙarfin ɗan adam kenan. Abin da ya fi ƙarfin ɗan adam kenan. Kowane ne kai, kana da kaza, kana da kaza, amma da ka shiga damuwa, duk abin da kake so sai ta yi wani baya so. Kana son kuɗi, wani baya so. Kana son ilimi, wani baya so. Kana son zaman lafiya, wani baya so. Kana son hankali, amma abin da duk ɗan adam ya haɗu a kai, da mahaukaci, da mai hankali, da jahili, da mai ilimi, da duk kowa yana son kwanciyar hankali, ba mai son damuwa, ba wanda ke son damuwa. Shi yasa abin da ya fi ƙarfin ɗan adam kenan damuwa ko? قال مالك وذلك أحب ما سمعت إلي في ذلك. قال يحيى وسئل مالك عن صلاة الأسير. Aka tambayi Imamu Malik dangane da sallan wani asir wanda aka daure shi daurarre. Faqala mislu salatil muqimi, ai kaman sallan wanda yake matafi zaunanne ne, ba matafi ba, ba matafi ba, ba daure shi ba, ba ribace, ba a ribace shi ba. Illa an yakuna musafiran, sai dai in matafi ne to hukuncin sallar ƙasar ya kama shi. Babu salatul musafiri idza kana imaman aw kana wara al-imamin. Matafi hakkin abin da ke kai wajibi akan shi yayi kasaru. To sai ka je wajen masallacin da limamin mutanen garin ba ai su ba matafiya ba ne, kai ne matafi, in zaka bi su sallah ya zaka yi? Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah an abihi anna Umar Ibn al-Khattab kana idza qadima Makkah, Sayyidina Umar in ya iso Makka salla bihim rak'ataini, shine khalifa ai, amma ai ya hijira daga Makka ko ya koma Madina. Duk darajar da Makka ke da ita, don ka san ya aka yi sahabai suka samu ɗaukaka wajen Allah, duk darajar da Makka suka ta da ita da komai da komansu suka yi hijira suka batta suka koma Madina. Aka ce tun da kun bar Makka saboda Allah ba ku da iko ku dawo ciki ku zauna, kuma kowa ya je kwana uku ne huɗu ya kama hanya ya dole ka fita cikin Makka, ba za ka zauna zaman jin daɗi ba, saboda me? Ka barta ne saboda Allah, ba za ka dawo cikin abin da ka bari saboda Allah ba. An fahimta? Saboda su suna jin daɗin ibadan ne, jin daɗin ibadan suke yi, ba wai suna son su sauke nauyi ba ne. Sahabi yana cin dabino ana yaki, ya ce ya manzon Allah, yanzu tsakanina da shiga aljanna wannan dabino da nake ci. Aka ce eh, ce to ai ya ɗau lokaci, sai cire ya yarshe shiga jihadi, sai samu shahada. Bai samu aljanna ba, da aljanna ka da ta sauce ce tafi. Kai kana jin tsoro, shi yasa baka son mutuwa, kana zaune cikin wahala. Shi kuma ya kaddamar da rayuwarsa ya samu shahada. Aka ce la tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna. Ahya'un wai me kenan? 'Inda rabbihim yurzaquna. Ma huwa al-farqu bayna ar-rizq alladhi 'inda ar-rabb war rizq alladhi 'indaka? Aka ce ai kai rayuwanka duk jin daɗin da zaka yi gwargwadon ikonka ne, gwargwadon iyawanka ne, gwargwadon ƙarfinka ne, gwargwadon kaza kaza ne, dabararka. Wanda kuma Allah ke bashi gwargwadon ikon Allah, gwargwadon iyawan Allah, gwargwadon baiwan Allah. Ba haka ba ne ba? Shi ne ake cewa ai duk wanda ya sayar da lahirar sai duniya yayi hasara. Saboda duk abin da kake buƙata duniya dabararka za ka yi, gwargwadon ikonka ne, Kana kallon wani abin baka da iko, baka da yadda zaka yi, ba dole ka sa ido kana kallo ba, dole ka bar shi. Kowane ne kai, sarki ne, mai kuɗi ne, malami ne, akwai abin da ya fi karfinka. Haka duniya take. Amma lahira kuma fa, aljanna, aka ce duk abin da ya ɗarsu a zuciyarka sai ka gan shi gabanka. Ma'ana duniya kana cin arzikin Allah ne gwargwadon abin da Allah ya hore ma na dabararka da iyawanka da kokarinka da abin da kake da shi. Lahira kuma kana cin arzikin Allah ne da ikon Allah, da ƙarfin Allah, da shirin Allah. Aka ce duk abin da ya tsarsu a cikin zuciyarka sai ka gan shi gabanka. Ina ka samu wannan duniya? Aka ce duk dabarar da za a ci gaba da za a duniya, a sa a gyara a saka, in kana taba maballi ko menene sai ga abu ya zo maka. Aka ce ai shiryawa aka yana ciki a wajen, kar ka taba maballi ka gani zai zo. Amma aka ce na lahira yana ɗarsuwa a cikin zuciyarka sai ka gan shi. Iko sai Allah. Idza qadima makkata salla bihim raka'ataini thumma yaqulu ya ahla makka atimmu salatakum fa inna qaumun safarun. In liman zai yi kasaru, waɗanda ke bayan shi za su ci kasa sallah, yaya zai yi? In yayi kasaru raka'a biyu, she in ya sallame za su shiga wahami, su ma za su sallame, za a samu rudu. To ya zai yi? Zai ce musu ne assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, na gama sai ce atimmu salatakum inna qaumun safarun. Sallamewa zai yi? Eh? A gashi thumma yaqulu salla bihim raka'ataini thumma littartibi wat-tarahi. Sa'an nan sai ce musu ya ahla makka atimmu salatakum fa inna qaumun safarun. Yaushe zai faɗi wannan? Eh? Bayan sallama. A to in ya sallame ya su ma za su sallame, an samu rudani kenan. Eh? To shekaru kusa 40 da wani abu da suka wuce aka hadu Maghrib, Morocco, Sheikh Al-Albani, Sheikh Hamad Al-Ansari, manyan malamai suka hadu. Aka ce Sheikh Al-Albani ya ci gaba ya sallah limanci. Da ya raka'a biyu ce assalamu alaikum wa rahmatullah atimmu salatakum inna qaumun safar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maghrib ne, su kuma malikiya ne, ai da wahala su shirya da Sheikh Al-Albani. Sai hayaniya aka samu rudani, ya rikita musu lissafi. Shi haka da ya gama tahiyansa da ya assalamu alaikum wa rahmatullah atimmu salatakum fa inna qaumun safarun, assalamu alaikum wa rahmatullah. To abin da Sayyidina Umar yake faɗa kenan. In ya zama da kai ne limam, kai ne kaje gari ko kaje garinku ko kawai ko menene, aka kai ne babban malami, aka ce to ka zo kai musu sallah, kai kasaru ne a kanka, su kuma cika sallah za su yi. In kai sallah raka biyu zaka sallame su, su tashi su cika sallar su. To in ka faɗa musu kafin a fara sallan, to ya zo daidai kawai ga jama'a, ni kasaru nake zan sallame raka'a biyu, ku tashi ku cika sallolin, kaga an huta ko. To in ba a faɗi haka ba, ka fara sallar sai da kai raka'a biyu zaka sallame, ya zaka yi? Eh? قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب مثل ذلك. أين شيخ الألباني أي با يا ورور مسألة بني أي قال ركت مسألة مالكية سلم أنا أكي. ركع صلى سلم أنا أكي yana assalamu alaikum wa rahmatullah wajen malikiya me an gama wannan me? Eh. قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب مثل ذلك. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي وراء الإمام بمنى أربعا فإذا صلى لنفسه صلى ركعتين.
Mana Abdullahi dan Umar dan son zaman lafiya ne, in zai yi sallah shi kadai sai ya kasaru, in zai bi liman sai ya cika sallah. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن صفوان بن عبد الله بن صفوان أنه قال جاء عبد الله بن عمر يعود عبد الله بن صفوان فصلى لنا ركعتين ثم انصرف فقمنا فأتممنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب.